Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sira Keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wani website wanda ya kamata a ce mun san da aikin wannan website din, musamman ɗalibai. Ga waɗanda suke so san da asalin application da ya kamata a ce sun fara sana'a sayar data, ga wani application mai suna KK Tech Data. Wani application an ƙawata shi na ganin cewa kai sana'a sayar data, data mafi araha da kuma recharge card, da kuma wani lokacin za ga kaje sayan kati daga bankin ka, kayi mistake ka siyo wannan katin da yawa, sannan kuma ka rasa yadda ka da wannan kuɗin da yake a cikin layin ka. Da zarar ka ziyarci wannan application din, zai baka dama ka canja wannan kuɗin na layin ka zuwa bankin ka. Sannan da dukkan waɗansu abubuwa, abin da ya danganci NEPA bill da kuma cable subscription. Wannan cable subscription din, abin da ya danganci Go TV, DSTV da sauran. Wannan application mai suna KK Tech Data an ƙawata shi sosai na ganin cewa mun yi amfani da application mafi inganci kuma tsaro. Bayan nan kuma data shi mafi sauƙi ce a cikin wannan application din, zaka amfani da ita. Bayan nan zaka sana'a sai data. Abin da aka idan kana so ka ɗauko application ɗin, zaka ziyarci Play Store. Bayan ka ziyarci Play Store, zaka search na application mai suna KK Tech Data. Bayan ka search ɗinsa, sai ka search ɗinsa haka. Bayan nan zai nuno ma nan. Bayan nan sai ka taɓa, kana taɓa sai ka download na application ɗin. Za ga akwai mutane sama da 10,000 wanda suke amfani da wannan application ɗin. Haka yasa na ce bari na ƙara tallata muku domin ga wanda bai sani ba ta amfani da wannan application ɗin. Saboda haka sai mun ji ku. So dama za ga muna da tambayoyi kala daban-daban, ko kuma muna buƙatar mu ga mun iya wani abu da ya danganci maths, amma ba mu san asalin wani application ko kuma wani website ko kuma wani littafi ya kamata a ce mun samu amsa wani question na abin da ya danganci maths ba. Shi yasa na binciko mana wani website wanda zai baka dama ka koyi kowane kalan maths da kake buƙata. Bayan nan, ko da ce kana da tambaya kuma kana so ga amsa wannan tambaya abin da ya danganci maths kowane kala ne, idan ka shiga cikin wani website din, zaka iya rubuta wannan tambayar sannan ya baka solution na wannan maths din. Bayan nan, ko da ce a rubuce yake a takarda, zaka iya ɗaukar hoton wannan question din, sannan shi wannan website din zai baka amsa. Website ne guda ɗaya wanda ya ƙunshi dukkan wani fannoni na abin da ya danganci maths. Wannan website din zai taimaka ɗalibai, sannan kuma zai taimaka ma, saboda wani lokacin za a iya kawo ma wani tambaya abin da ya danganci maths, baka san hanyar da aka bada amsa ba. Idan ka san da wannan website din, duk wanda ya kawo ma question wanda ya danganci maths, ko da ce kanan ka ne ko ɗanka, ka iya shiga cikin wannan website din ka nuna masa, ko kuma shi ya shiga cikin wannan website din ya samu wannan solution din wannan maths din ko wannan question din. Ya kamata ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Kamar yadda na faɗa muku, wannan darasi abu ne danganci maths ne, zai taimaka ma sannan zai taimaka wa duk wani ɗalibi. Bayan nan, idan kana da ko kuma ƙani, idan ya kama wani example na maths kuma kana so ka samu solving ɗin wannan maths ɗin, zarar ka shiga cikin wannan website ɗin zai taimaka ma baki ɗaya kowane kalan maths ne. Ko da ce misali baka iya rubuta ba, a rubuce yake a paper, to zaka iya ɗaukar hoton wannan paper ɗin, shi wannan website ɗin zai baka amsa abin da ya danganci kowane solution ko kuma kowane problem abin da ya danganci maths kenan. Saboda haka abin da aka shine zaka nemi browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Bayan ka nemi browser, zaka yi searching ɗin website mai suna mathsway.com. Bayan ka yi searching ɗinsa kamar da kuke gani, sai ka buɗe haka. Bayan ka buɗe, sai ka jira shi website ɗin zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, za ga website ɗin ya buɗe ma. Abin da aka yi shine akwai hanyoyi kala daban-daban da zaka tsaya da kanka ka gano yadda website ɗin yake. Abu na farko dai, abu muhimmi, abin da aka idan misali kana so ka rubuta shi wannan website ɗin wani question kuma kana so ya baka amsa wannan question abu ne danganci ma, za ga "enter a problem". To anan zaka iya rubuta. Sannan ko da ce wannan abu ya fito ma, cookies and privacy ɗin nan, zaka iya taba accept ɗin nan, ka taba shi ne wannan abun zai fita. To bayan sai ka taba wajen "enter a problem". To anan zaka iya rubuta abin da kake buƙata, shi wannan website din ya baka amsa. Idan kuma misali ba rubuta zaka yi ba, anan zaka wata alamar kyamara, to sai ka taba. Kana taba, zaka kyamara ta buɗe ma. Bayan sai ka ɗauki hoton. Bayan ta buɗe ma, sai ka ɗauki hoton wannan question din, to shi wannan website din zai baka amsa. Kamar da kuke gani, ni za ga ya nuna mun keyboard ɗina irin wannan calculator. To na riga na saita ne, zan nuna muku idan ku biyo mu a ƙarshen bidiyon, nuna muku yadda aka iya sa calculator irin wannan kenan. Abu na farko, idan misali kuma kana so ka iya wani abu da ya danganci maths, a can sama ɓangaren hannun hagun ka za ga waɗansu layuka guda uku, sai ka taɓa su haka. Bayan ka taɓa, za ga ya jero ma dukkan waɗansu fanni fanni na maths. Na farko za ka iya shiga cikin wannan, bayan ka shiga za ka iya koya. Na biyu kuma, idan misali kana so shi wannan website ɗin ya baka amsa Wani question da kake bukata, to sai ka zo ka zaɓi wani irin maths kake so ka rubuta masa. Shi wannan website ne ya baka amsa. Sai ka zaɓi kalar wannan maths ɗin, misali sai ka zaɓi statistic ko kuma calculus. Bayan ka zaɓa kawai sai ka zo ka rubuta. Yanzu misali idan kuma kana so ka zaɓi calculator wadda aka rubuta wannan maths ɗin, abin da aka yi shine a can sama ɓangaren nan daman ka ga wani su dogo dogo guda uku. Bayan nan sai ka taɓa ka, kana taɓa za ga calculators. Bayan nan sai ka taɓa, kana taɓa zai fito ma da haka. Bayan ya fito ma za ga kala kalan calculator, sannan kuma da fanni fanni na wani kalan maths, sannan kuma da irin calculator da kake so ka amfani da shi kamar da kuke gani. To bayan ka nemo irin calculator da kake so ka amfani da shi wajen rubuta wannan question din, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba shine zai fito ma kamar da kuke gani. Bayan ya fito ma, direct kawai zaka rubuta dukkan wani question da yake bukata na wannan irin wannan calculator kuma na irin wannan abin da yake so ka amfani shi, wannan website din ya baka amsa. Bayan idan kana so ka ga example ko in ce misalai kala daban-daban abin da ya danganci wannan, can sama bangaren hannun daman ka zaka dugo dugo guda uku, sai ka taba su inda ka taba dazu. Bayan nan za ga example. Bayan ka ga example shine sai ka taba. Kana taba shine zai fito ma da dukkan wani abin da ya danganci kala kalan tambayoyi ko kuma misalai na kowane kalan maths. Wannan website yana da matuƙar amfani kamar da kuke gani. Bayan idan kana so misali wani tutorial na kowane abu da yake bukata a cikin wannan website din, za ga anan ya nuno ma haka, za ga "How can I help you?", za ga "Tap to view tutorial" din. Dan misali kana so kai magana da su, ka ba su wani question su baka amsa, normal za ka taba, za ku iya magana da su. Bayan za ga "Tap to view tutorial" ne, idan kana so ka ga yanda za ka iya solving na wata matsala ko kuma na dukkan wani website din, za ka iya taba gurin to view tutorial din nan, za ka iya gani. To wannan website ne dai da ya ƙunshi komai da komai abin da ya danganci maths. Wannan website ba iya ɗalibi ya zai taimaka ba, zai iya taimaka ma saboda karanka zai iya zuwa yana da wani maths, yana so ya ga ya yi solving na wannan maths din, kuma ɗanka kuma wanda ka sani. To zaka nuna dukkan wanda kake bukata akan wannan website yana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ya rubuta shi ya ajiye saboda solving din kowace kalan matsala na assignment ne kuma na wani abu da ya danganci irin wannan. Bayan nan again zaka iya creating account a wannan website din. Misali ko da ce ka samu solving din matsalolinka na kowane kalan maths, misali ko da ce ka canja waya kuma ka je ka dawo, zaka iya ganin wannan example din ko kuma duka wani abu da wannan website ne ya baka, zaka iya dawo da shi. A nan sama zaka wata alama account, sai ka taba. Ka taba zaka sign in, sannan kuma ga sign up. A nan sai ka create account, sai ka sa account ɗinka da Gmail ɗinka. Bayan ka ƙara taɓa ɗigo ɗigo guda uku, zaka duka waɗansu abubuwa, zaka upgrade, zaka calculators, zaka examples. Ne muku bayani, in ka taɓa example ɗin zaka duka wani abu da ya danganci misalai na kowane kalar fanni na maths. Wannan website yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka san da shi, sannan kuma ka nuna dukkan wani ɗalibi da ka san yana ƙoƙarin sanin abin da ya danganci maths. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.